Kundin Hausa Novels, masarubuɗan littattafan Hausa. Ku danna subscribe, kana ku danna ƙararrawa, ta yadda za mu dinga an tayo muku sabbin littattafanmu. Mun gode.
Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin cigaban labarinmu mai suna Matar So na marubuciya Ramlat Abdulrahman Manga, wacce aka fi sani da Real Mai Dambu, wanda yake zuwar muku daga tashar Kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku Maman Al'amin, a ƙarƙashin jagorancin Abban Dausayi. A baya mun tsaya ne a inda iska ya fesar tare da juyawa ya ce, ki same ni a ɗakina. Wayyo ni Maryama, me kuma na yi mishi na faɗa? Kashe wutar girkin na yi na wuce ɗakin shi, tsayawa na yi a bakin ƙofa tare da jan zuciya. Na murɗe hannun ƙofar na shiga ɗakin. Na tsaya a bakin ƙofar ina jin saukar ruwa. Tuna lokacin da nake shigowa ɗakin domin yin gyaran cikinsu yanzu. Yanzun kuwa ɗakin ya koma matattarar datti. Tsince kayan shi na yi na ƙasa na gyara ƙasan. Fitowa na yi na ɗauki tsintsiya na faka. Na ɗauki tsintsiya da faka na koma na shiga sharewa, ina cikin shara yana fitowa daga banɗakin ɗaure da towel. Sunkuyar da kaina na yi na cigaba da aikina. Gabaki ɗaya tsigar jikin shi miƙewa yake, wai a hakan yake yaƙi da zuciyar shi don kar ya kai shi inda zai baro shi. Har ta inda yake na share, na fitar waje zuwa corridor ina faman haɗa sharan. Sai ji na yi an yi sama da ni. Ihu na ƙwala tsabar tsoro don ban san me na yi mishi ba.
Ya samu
Abu ɗaya kawai yake ji, ya samu nutsuwa kowace iri ce, ya rabu da abin da ke damun shi. Gadon ɗakin shi ya kai ni ya ajiye ni tare da rufa min. A tsorace na miƙe, ya maida ni ya tara min ƙarfin shi, a da can ai ba haka yake min ba. Tunda yana ɓata lokacin shi gurin taɓe-taɓe, yau kuma babu haka, shi kawai abin da zai fishe shi yake nema, ni kuma na gaza fahimtar haka, na shiga ƙoƙarin ƙwace kaina. Dariya Ahmad ya yi ya kuma har da dukan tebur tare da riƙe cikin shi ya ce, Aman, ɗaya fa ya dace mu saka mishi amma ka sa ni jefa mishi biyu. Allah baka kyauta mishi ba. Allah kaɗai ya san yadda zai yi don ba lallai ba ne ya samu Maryam ɗin. Za ka gama surutunka amma ina tabbatar maka wannan shirin na Maryam ce. Wallahi ban yi cutar da ita ba, na yi ne don ya sauke haƙƙinta da ke kan shi. Na rasa wane jahilci ke damun rayuwar shi, baki ɗaya ya koma kamar sakarai. Wai matan shi suke faɗa mishi abin da ya dace. Wallahi ni ma haka na ji mamaki. Iya zama da ya yi da ita babu komai a tsakaninsu. Manta da ɗan iska, idan ya ji yadda take sai ya fi kowa haɗama. Hindu, kika ce yau ne sunan kishiyarki, me kike da ba za ki kashe ɗan ba? Zaro idanunta ta cikin kiɗima da tashin hankali ta ce, Kubura, rufa min asiri, zan yi komi amma ban da kisa, kuma ba na jin a raina zan je wani gurin boka ko malam. Kawai na san abin da zan mata ita da ɗanta. Shiru Kubura ta yi bayan ta gama karanta chat ɗin Hindu. To shi kenan, amma ki tashi tsaye, dan zai iya juya miki baya fa. Ƙyal ƙyal ƙyal. Tintini bai juya min baya ba, kin ga yanzu ba zai juya min ba don har yanzu shi ke min komi. Ranar girki na idan na so rigima na hana shi kwana a ɗakinta. Ke ni fa ba kanwar lasa ba ce. Wai ita 'yar malamai duk abin da na yi mata ba ta taɓa damuwa ba. Munafuka ke, sai an jima. Kashe datar ta yi ta gyara kwanciyarta a cikin tsummokaranta da suke kan gadon. Miƙa ta yi hammatar nan ba sauƙi ciwon arne. Ammi, ki fahimce ni, ni fa ya haramta min fita amma na kusan yin abin da zai tsorata shi, wanda ko da kuɗi aka ba shi mace ba zai amshe ta ba. Hafsat ta faɗa wa uwarta haka, wacce ta kawo mata ziyara. Ni dai ki taimaka min da wani abun don ba ni da kuɗi kuma shi ma mahaifinku kasuwar ta ja baya. Ɓata rai ta yi sannan ta miƙe da ƙyar ta samo mata 2,000. Dan Ahmad ya daina sake mata bakin aljihu kamar da, tunda ya ji abin da ta yi mishi ya ajiye ta a gefe. Ɗan wanda ta tara kuma ta ɓarnatar a gurin malamai. A wulaƙance ta miƙa wa uwar ta ce, ga shi, matsalata da ke Ammi, rashin godiyar Allah. Yanzu ina baki za ki ce ya yi kaɗan, ni kuma iya shi ne a hannuna. Kamar kura haka ta faushe kuɗin ta ce, ni ce mara godiyar Allah Hafsa? To ba damuwa, za ki gani a ƙwaryar cin tuwonki. Kuma kin rasa Ahmad kenan don babu abin da za ki ƙaru da shi sai baƙin ciki da nadama. Abin da na je ji kenan a gurin shegen arnen Takwasu, kuma ya ce kar ki yarda da abin da zuciyarki za ta raya miki. Dan matuƙar kika ɗauki shawarar zuciya za ki yi da na sani. Zama ta yi tana dariya ta ce, za ki yi ki bari amma matuƙar na sa kaina ba makawa sai na yi abin da na yi niyya. Ni dai na faɗa miki gaskiya. Ki haƙura amma wanda bai ji bari ba ya ji hoho. Ki dai san duk abin da za ki yi ba zai haifar miki ɗa mai ido ba.
Tana gama faɗar haka ta yi waje. Dariyar shaƙiyanci ta bi uwar da shi tana tsara yadda za ta girgiza Ahmad. A gigice na kalli yadda yake keta min rigar jikina cike da tashin hankali. Na riƙe hannun shi na ce, don Allah ka ƙyale ni, ka daina yaga min kayana. Ban san me kake ta nufi ba. Ban san me kake nufi da ni ba. Baki ɗaya ka koma wani iri kam. Kalmar da ban samu damar ƙarasa shi ba kenan, duk yadda na so hana faruwar wannan al'amarin na kasa. Wani irin tashin hankali nake ji mara iyaka. Maganar Umma ce ta sake dawo min. Akwai ranar da za ki nemi taimakona ko taimakon wani hakan ba zai samu ba. Kuma kar ki yi tunani a kanki aka fara, a'a, ba sabon abu ba ne kuma ba za a gama a kanki ba. Abu mafi alkhairi ki yi haƙuri da wannan yanayi, lokacin ƙalilan ne. An yi an gama, ki zama mai juriya da haƙuri. Janye hannuna na yi daga jikin shi na rintse idanuna. Ban kuma tanka mishi ba, na san ina da raki. Amma a halin da Yunus yake ciki matuƙar na ce zan biye mishi ni ce zan ji wahala. Abu ɗaya ya sa ni buɗe idanu, jin ya karanto addu'ar saduwa da iyali. Ya sa ni buɗe idanuna muka kalli juna. Ƙwalla masu zafi suka zubo min daga idanuna. Rufe su na yi sakamakon kifa kanshi da ya yi a goshina yana goga min hancin shi. Gabaki ɗaya jikina ya ɗauki wani mugun rawa sakamakon wani sabon yanayi da ban iya tantance shi ba. Shiru ɗakin ya ɗauka daga sautin kukana sai na abin da Yunus yake. Wannan fitinar da mai yayi kama. Haka ya kashe wasu lokuta yana yin abin da ya mishi kafin ya koma gefe. Ya sauke ajiyar zuciya cike da dana sani, a hankali yake kallona tare da tariyo abin da ya faru, jikin shi ya yi mugun sanyi sosai. Lallai ɗan hakin da ka raina. Zafin da zuciyata take ji ya fi zafin da nake ciki na ciwon jikina. Wani irin ɓacin rai nake ji ya taso min. Ka gama raina min hankali, yau ka zo ka ɗauki kusan awa 2 kana abin da ya yi maka. Buɗe idanuna na yi cikin matsanancin kuka, na yunƙura zan tashi amma na sake komawa na kwanta saboda babu ƙarfi a jikina. Sake gwadawa na yi da ƙyar na miƙe na shiga neman yagaggun kayana na saka. Haɗe ƙafata na yi don na bar mishi ɗakin amma na kasa. Don dole na yi yanda zai taimaka min na fara tafiya. Jirin da ke damuna. Kallon zan fita na tona mishi asiri a gurin matarsa ya sa shi durowa babu kaya a jikin shi. Ya sha gabana cikin wani sabon halin da ban san yaushe ya koyo su ba ya ce, ina za ki fita haka da wannan yanayin, ko so kike ki nuna musu abin da na yi da ke? Kin ga har yanzu ke yarinya ce. Ke ba ni ka bani hanya na wuce ko kuma na baka mamaki. Ni yarinya ce. Lallai ma kuwa, kar ka kuma kira na yarinya tunda ka iya raba moment da ni ashe na tashi a class ɗin yara. Ka yi min abubuwa da yawa wanda zai iya sa ni na gudu na barka, amma hakan bai samu ba. Wai kuma kana kira na da yarinya shekara 18, wata 2 da suka wuce, matsa min na fita. Shiru yayi yana kallo na yayin da na doje. Kallon yadda jikinmu ya ɓaci gabaki ɗaya, sai lokacin ya leƙa gadon ya ga ta'asar da ya yi. Dafe goshinsa ya yi, sam bai san me ya sa shi aikata haka ba. Jan ƙafata na yi zan buɗe ƙofar, ya yi maza ya murɗe hannun. Ya manna ni da ƙirjin shi ya ɗaura kanshi a kafaɗata ya ce, don Allah ki yi haƙuri Maryam, na san na yi kuskure, amma hakan ba zai sake faruwa ba. Ban taɓa ba wa wata mace a cikin matana haƙuri ba amma ke na ba ki haƙuri, idan ya wuce iyayena ko abokaina ba na ba su haƙuri. Kin ga yadda jikinmu ya ɓaci da albarkar da na samu daga gare ki. Don Allah mu je na yi miki wanka sai na kira Dr. Nafisa ta zo ta duba miki. My honey pot, I'm sorry for the mistake. Girgiza mishi kai na cikin kuka na ce, a yanzu na zama honey pot ne saboda ka samu nutsuwar da baka taɓa samu ba. Ni dai ka maida ni ɗakina kawai ko ka bari na koma. Cuta kan ai ka gama cutata, ni me zan maka? Na yi maka Allah ya isa ne ko kuma na ce na tsane ka bayan ban da daraja da ƙima a idanunka? Duba fa, kar na fita matanka su san me ka yi da ni saboda ni ba mace ba ce. Ni kam ƙyale ni, ba na son daɗin baki haka. Haka ka yi min kuma ka juya min baya, yanzun da ka samu abu mai ƙima a jikina shine za ka kira ni da honey pot. Duk yanda ya so ya lallaɓa ni da rarrashi duk na ƙi na kafe, sam baya ji a ranshi ya yi min faɗa ko tsawa. Amma da na ƙure shi wani uban tsawa ya yi min. Ke, wace ce ke da ba za ki haƙura ba? Wani irin razana na yi wanda ya sa ni jin komi ya tsaya min, komawa na yi na kwanta a ƙirjin shi da baya. Jiyo ne ya girgiza fuskata ya ji numfashina baya sauka da hawa. Kwantar da ni a kujerar ɗakin ya zare zanin gadon.
Wanda ya yi stain da abubuwa. Wani ya shimfiɗa tare da saka pillows. Yana gamawa ya kalli inda nake, wani farin ciki mara misaltuwa yake ji. Riƙe ƙugun shi yana kallon na, murmushi yayi wanda bai tsammaci zai sake shi ba. Shafa kanshi ya cike da jin daɗi da nutsuwar da bai taɓa jin irin ta ba. Banɗaki ya shiga ya yi wanka. Tuno abin da ya faru ya shiga yi. Lallai Allah ka so ni da rahama da ka bar ni na samu wannan damar. Ashe abin da su Aman suke ji kenan. Zancen zuciya ya yi shi ɗaya har ya gama wankan ya fito. Kaya ya saka sannan ya nufi masallaci. Yana shigowa gidan ana sauke Samir, kallon yaron yayi yana shafa kanshi ya ce, "Babana, ka dawo?" "I, Daddy," yaron ya faɗa. A tare suka shiga gidan, ya wuce ɗakin shi inda ya bar ni. Yaron ya haura sama ɗakin uwarshi. Zaune suke a cikin class bayan malamin su ya fita. Kallon ɗaya yarinyar Mufida ta yi tare da ɗaga mata gira sama ta ce, "Allah Nana, kin fara fa. Ga shi nan na gani." Duka yarinyar ta kawo Mufida ta ce, "Mufi, ki daina, babu kyau fa." Dariya ta yi sannan ta miƙe ta ce, "Ina zuwa, za ni ofis ɗin Anty Bonke. Ta ce idan aka gama break na je." Gyaɗa mata kai yarinyar ta ita kuma ta fita da sauri. Bonke 'yar Ondo ce, ta zo sabis garin Kaduna. Dalilin kiran Mufida da ta yi kuwa, ta kama Mufida suna wasan banza ita da Nana ƙawarta, ta yi musu faɗa. Kasancewar zaman Mufida tsakanin Anisa da Farida da kuma irin abubuwan da take ji daga bakunansu. Misali idan suna taɗi, ai Mai Nasara ya yi musu kaza da suke raya aure, sai abin ya ɗarsu a zuciyar yarinyar. Ta fara yi wa Nana wasan aga aga a ga waye ba shi da. Ta fara yi wa Nana wasan aga aga. To da wannan take taɓa Nana, duk da dukkaninsu yara ne don ba su kai 12 years ba. Da ta buga ƙofar aka ce ta shiga. Tsarin makarantar shi ne ofis ɗin corps daban, na malamai daban, kuma ba tare da maza, mata daban maza daban. Tana shiga ta samu ƙofa ɗin zaune. Gaida ita ta cikin nutsuwa, murmushi ta sannan ta ce, "Mufida, zo nan ki zauna." Nuna mata saman kujerar tebur ɗin gaban da ta yi, a tsorace yarinyar ta girgiza kai. "To shi kenan, zo nan kusa da ni." Ba musu ta matsa kusa da ita. Juya kujerar ta tana kallon yarinyar sama da ƙasa sannan ta ce, "Za mu yi wani abu da ke, kar ki bari kowa ya sani. Dan mutuwa mutum yake yi." Gyaɗa kanta ta cikin tsoro. Janyo yarinyar ta tana shafa jikinta tare da ɗage rigarta ta ce, "Zan buɗe rigana ki sha murnan ɗina." Zaro ido Mufida ta ce, "Ba zan iya ba." Ɓata rai Bonke ta sannan ta ce, "Lallai za ki mutu wa, kina son ki bar momi da daɗin ki kuwa?" Da sauri ta matsa jikin corpse ɗin wacce ta buɗe mata jikinta. Ta cusa kan Mufida a jikinsu da ke irin ruguza-ruguzan matan nan ne, kuma tantiriyar 'yar hannu ce. Nuna wa Mufida kan abin ta yi yayin da ta ɗaga siket ɗinta. Tusa wa Mufida yatsarta ta yi tare da buga ƙafarta a ƙasa. Ta sa kuka jikinta na rawa, ita kuma Bonke hankalinta ya kai ƙarshen tashi. Kamo Mufida ta yi ta rarrashe ta sai da ta ɓata yarinyar nan sannan ta sallame ta akan gobe ta dawo. Hali irin na Bilkisu da Yunus bai da amfani, ga kuma sharrin kishiyoyi. A hankali na buɗe idanuna, ganin Dr. Nafisa a kaina ya sa ni sauke limshe idanuna, ƙwalla na zuba. Zama ta yi ta ce, "Sannu ƙanwata, tashi mu je banɗaki ko?" Izuwa lokacin duk jikina da zuciyata ke bala'in ciwo. Yana jikin ƙofa a jingine yana kallo na, da ƙyar na miƙe. Sabon towel ya miƙa mata ta ce, "Yallaɓai, ko za ka ba mu guri ne?" Murmushi ya sannan ya fita falon shi. Banɗaki ta kai ni ta haɗa min ruwa sosai ta nuna min yadda zan yi sannan ta fita. Zama na yi cikin ruwan kamar na fasa ihu, ina kuka ina jin azabar ciwo da na ruwan zafi. Bayan minti 10 ta sake shigowa ta zub da ruwan ta ce, "Ki yi haƙuri ki ɗan buɗe na duba ki ko zan iya taimaka miki." Girgiza kai na yi na ce, "Ki bar shi kawai." Zaro ido ta cikin damuwa ta ce, "Ki yi haƙuri, idan ba a duba ba za ki iya lalacewa ta ciki. Saboda haka ki ɗauke ni a matsayin antinki." Rufe idanuna na yi tare da buɗe mata ƙafafuna. Kafin ta shigo na ɗaura towel ɗin a ƙirjina. Hand glove ta saka sannan ta buɗe ƙafar sosai tare da ciro wani ƙaramin torch ta haska. Ɗago kanta ta yi ta kalli yadda nake shashsheka ta ce, "Sannu, ciwon ba na ɗinki ba ne amma zan ba ki magani. Kuma ki kula da ruwan zafi kina shiga ciki, za ki warke da wuri." Wani ruwan ta haɗa min na zauna a ciki sai da na yi wanka har da na tsarki. Na fito a hankali na shigo ɗakin, kallo na ta yi cikin tausayawa ta ce, "Yanzu ina ke miki ciwo?" Kaina a sunkuye na ce, "Bayan can ɗin sai ƙirjina suna min ciwo sosai." Allura ta ɗauko wai za ta min, ai kuwa na ce na daina jin ciwon kamar da wasa. Sai da ta fita ta kira shi, yana shigowa ya fara naɗe hannun riga. Kuka na fashe da shi ina yarfe hannuna tare da cewa kar ta taɓa ni kuma ba zan yi allurar ba wallahi.
Kallo na ta tsaya yi ganin yadda na birkice musu da kuka da ihu. Ina ja da baya, da ƙyar ya kamo ni ya matse ni tare da ɗaura kanshi a kan fuskata. Rufe idanuna na cikin disasshiyar murya na ce, ka daina taɓa ni kuma ka sake ni. Yau zan bar, wayyo Umma. Tsabar na tsani allura tun ina ƙarama, da zarar aka min allura to suma nake yi. Dama ya idan na firgita ma sumar nake, balle kuma an taɓa ni da hujja. Kallonta yayi ya ce, ta suma fa. Eh, ba damuwa, bari na shafa mata ruwa. Suna shafa min ruwa na farka da mugun ƙara. Allurar barci ta yi min, agogon ɗakin ya kalla ya ga 5:15. Magani ta rubuta mishi wanda zan sha. Sannan ta tattara kayanta ta fita. Zama yayi yana kallo na tare da tattara min gashi na baya. Hannuna ya sarƙafe da nashi ya sumbata, a natse ya ce, ke ce farin ciki na, hasken rayuwata, cikar burina, zan iya rasa komi ban ji ciwo ba idan na rasa ki. Tabbas zan ƙuntatu. Ina son ki Maryama, ina ƙaunar ki Maryama. Allah ya baki lafiya mu gina rayuwarmu mai tsafta. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ci gaba da kasancewa da kundin Hausa Novels tare da ni mai gabatar muku, Maman Al'amin.